الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka ta 3 ga watan Ramadan, ƙarƙashin inuwar wannan tasha mai albarka wacce ake kira Kanatu Ifriqiya, ma'ana African Channel ko tashar Afirka, domin ci gaba da abin da muka ɗauko tun daga farkon wannan wata mai albarka, wato bayani akan al'infaƙu fi sabilillah, ciyarwa saboda Allah. Mun ga inda muka karanto ayoyi da suka fara bayani akan abin da ya shafi ciyarwa saboda Allah. Mun tsaya a ayar Suratul Baqara da muka karanto da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake umartar mummune akan su ciyar saboda Allah. To yanzu za mu fassara faɗin Allah subhanahu wataala: mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah ya ce mathalul ladhina yunfiquna amwalahum, wato kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu, sawa'un ta fuskar zakka ko ta fuskar ciyarwa ko ta fuskar taimakawa ta kowane ɓangare na rayuwa, su wa'annan mutanen za a kwatanto maka da yanayinsu kusa-kusa da irin misalin da za ka iya ganewa, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake buga misali ga masu hankali. Ubangiji ya ce wa tilkal amsalu nadribuha, wayannan misalan da kuke gani muna buga su ne gare ku ya ku mutane, amma wa ma ya'qiluha illa al-alimun, ba kowa ne yake hankaltar su ba sai waɗanda suke da ilimi, malamai. Allah ya samu a cikin su. To Ubangiji Subhanahu wataala ya ce mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin, wato kaman kwatankwacin ƙwayar hatsi ce da aka je aka shuka ta. Sa'ad da aka shuka ta ita kaɗai ce, amma da ta tashi fitowa ambatat sab'a sanabila, sai ta fito da zangarniya bakwai a cikin kara ɗaya. Zangarniya shine tushe ɗaya wanda a jikinsa ake samun 'ya'ya na hatsi. Kamar in gero ne shi kuma sai a ce masa tumu, masara kuma sai a iya kiranta gemu ko kuma ɗa. To Ubangiji ya ce ambatat sab'a sanabila, ta fitar da zangarniya bakwai. Kaga tana ɗaya yanzu ta ba da sakamako bakwai. Kamar yadda shi ma mummuni idan ya aikin alkhairi ya fitar da abin da Allah ya bashi ya ciyar da shi ga waninsa, to wannan abin da ya ciyar guda ɗaya, farkon inda za a fara ninka masa shi zai ninku bakwai. To kuma kamar yadda wannan zangarniyar da wannan ƙwayar hatsin da aka gaya maka cewa an shuka ta fitar da zangarniya bakwai, to kuma ba wai bakwan ba kenan, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a jikin duk zangarniya ɗaya daga cikin zangarniyoyi bakwan nan akwai ƙwayar hatsi 100. In ka lissafa kana da guda bakwai, a kowane ɗaya daga cikin bakwai akwai 100, kaga 700 kenan. To haka zalika ayyukan alkhairi suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari kamar yadda ya zo a cikin hadisin Tirmidhi cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana rubuta wa duk bawan da ya nufin aikata alkhairi sannan ya samu dama aikata shi, sai a rubuta masa lada 10. Wato kowane lada, kowane aiki guda ɗaya za a ninka masa shi sau 10, sannan a ninka masa shi sau 70, sannan a ninka masa sau 700, sannan kuma a ninka masa ninkin ba ninkin gwargwadon imanin shi. To haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce an bata saba sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sai Allah ya ce ba ma anan ya tsaya ba, wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah yana ninninkawa ninkin ba ninkin ga wanda ya ga dama, gwargwadon imanin mutum da yaddarsa da Allah da kuma ikhlasinsa da amfanin da sadakar tasa ta yi. Ubangiji ya ce wallahu wasi'un alim, lalle Allah mai yalwa ne, ta yadda yalwarsa ta gama komai. Da za ku taru na farkon ku da na ƙarshen ku kuna ta roƙonsa yana baku, kuna ta bayarwa yana baku, ba za ku tatike Ubangiji ba, ba za ku ƙarar da abin da ke hannunsa ba. Kuma alimun masani ne a bisa abin da ke ɓoye na zuciyarku da abin da ya fito fili, ya san niyyarku da dalilin da ya sa kuka ciyar kuma kuka ba da wannan sadakar.
Don haka shi zai saka muku ranar alkiyama akan abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sai Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, lalle waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah. Za mu zo mu ji me ake nufi da fi sabilillahi. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan. Sannan in suka ciyar da dukiyar ba sa zuwa su bibiyi wannan ciyarwar da gori. Ai ni na baka kaza, ba dan ni ba da ba kai kaza ba. Si ta goranta wa mutum saboda sun taimaka masa. Wala adhan, kuma ba sa cutar da wanda suka ciyar da shi din. Misali sun bashi domin neman wani abu a wajensa wanda sun san zai kallafa masa, ko kuma wani abu daban da malamai suka fassara cutarwa da shi, wanda ba wato kalma ce mai faɗi, abubuwa daban-daban za su iya shiga cikinta. To waɗanda suka ciyar ba tare da gori ba da cutarwa, to Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, wa'annan ladan su yana nan jingim a wajen ubangijinsu, za su je su tarar da shi ko da ba su ga ladan a duniya ba. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, wato babu tsoro a tare da su na cewar sun ciyar da dukiyar tasu ta ƙare a duniya. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi baƙin cikin komawa su tarar da Ubangiji ba. Sai Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mummunai. Ko Ubangiji ya ce qaulun ma'rufun, wato wani lokacin magana ma ma'rufin wacce take mai daɗi, in ka gaya wa mutum zai farin ciki, Allah ya saka ma da alkhairi, yi haƙuri babu, Allah ya kawo, in Allah ya kawo insha Allah zami. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun, da kuma gafara da za ka yi da kau da kai ga biran wani abu da aka yi maka, ko bashi ne ka sauke wa mutum, ko ai maka laifi ka haƙura, khairun min sadaqatin yatba'uha adhan, shi yafi alheri ga mutumin da zai sadaka kuma ya zo ya cutar da wanda ya bawa sadaka. Ubangiji ya ce wallahu ghaniyun, lalle Allah mawadaci ne ga biran sadakar da za ku yi wacce ta ƙunshi gori da cutarwa. Halimun kuma mai haƙuri ne a bisa abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa, don haka ya jinkirta muku bai kama ku tun a duniya bai ba ku sai zuwa lahira. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mummunai, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku ɓata sadakar ku da kuke yi bil manni da gori wal adha da cutar da wanda kuka ba wa sadaka. Wanda ku yi haka to kwatankwacin sa kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, ko kuma kamar mutumin da yake ciyar da dukiya ri'a'an nasi domin ya nuna wa mutane cewa yayi. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma ba su imani da Allah ba saboda suna ganin kamar mutane ne za su iya saka musu ta hanyar yaban su ba Allah ba a ranar alkiyama. Kuma ba su imani da ranar lahira ba saboda sun imani da ranar lahira to da sun yi aikin da zai sa su tsira a ranar lahira. Allah ce fa mathaluhu, to irin wannan mutumin da yake wannan ciyarwa yake cutarwa kuma yake gorantawa wanda ya ciyar, kwatankwacinsa a lahira ka mathali safwanin, wato kamar falamin dutse ne wanda yake fale-falen dutse, alaihi turabun da aka ebo ƙasa aka zuba. Fa mathaluhu ka mathali safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun, wato sai ruwa ya sauka akan wannan dutsen, mamakon ruwa aka yi ta ruwa ga ƙasa a kai. Fatarakahu salda, take ruwa ya wanke wannan gabaki ɗaya, dutsen ya wanke ƙasar ya zama ya bar shi ba komai tsirara. To su ma haka ranar alkiyama sun yi aikin, amma wannan riyar da suka yi da kuma cutar da wanda suka ba wa abin ciyarwar da suka yi, shi zai zo ya tafiyar da ladan gaba ɗaya, sai su zo su tarar su da komai. Allah ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wato ba za su samu damar wato amfanuwa da komai ba cikin abin da suka aikata a duniya, ko sakamakon abin da suka aikata na wannan mummunar ɗabi'ar da suka yi wajen ciyarwar. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ce wallahu la yahdil qaumal kafirin, lalle Allah baya shiryar da mutane kafirai. To me za mu fa'idantu da shi cikin wannan aya ko wa'annan ayoyi? Na farko dai wato za mu ga kusanto da nesa, inda Ubangiji ya buga mana misali da abin da za mu iya ganewa. Abu na biyu, baiwar Ubangiji wajen ninninka arzikinsu. Za ka shuka hatsi ɗaya kuma sannan ya baka zangarniya bakwai, kowace zangarniya kuma da ƙwayar hatsi 100.
Kuma Allah ya baka ne wannan ala sabilil misal, kamar yadda ake cewa misali ne, amma abin yakan iya fin haka ma. Abu na uku kuma za mu fahimci cewa wato lallai ciyarwa tana da matuƙar muhimmanci, saboda ladan da take kunshe da shi, cewa Ubangiji zai ninka maka zuwa 10, zuwa 7, zuwa 70, zuwa 700, zuwa ninkin ba ninkin. Sannan kuma za mu fahimci wato sadaka ana so mutum ya yi ta wato yana da tsoron Allah subhanahu wata'ala kuma da neman samun lada a wajen Allah, ba don wani abu ba. Ciki kuma za mu fahimci rashin halacci da kuma haramcin mutum ya yi sadaka kuma sannan ya yi gori. Ka ba mutum abu kuma ka goranta masa, ka rinka nuna wa mutane cewa kai kai masa. Sannan kuma za mu fahimci irin asarar da munafukai da kuma kafirai suka yi wajen yin aiki ba don Allah ba, Allah kuma ya kiyashe mu. Wannan aya ta biyu kenan. Sai kuma aya ta uku daga cikin ayoyin da suke nuna mahimmancin ciyarwa fi sabilillahi. Kamar yadda na faɗa, Alƙur'ani yana cike da ayoyi daban-daban. Watakila wannan a haɗuwar gabaki ɗaya za mu tattauna ne akan wannan babin. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa kamar dai yadda ya zo a cikin Suratul Baqara har yanzu: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية لهم أجرهم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله أكبر. Ubangiji ya ce, wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk wani abu da kuka bayar na ciyarwa, aw nazartum min nadhrin, ko wata rantsuwa da kuka yi ta bakance, ka ce in dai Allah ya min kaza zan ba da kaza, ci kafa ku zaci kun yi a banza. Fa inna Allah ya'lamu, Allah yana sane da wannan abun da kuka yi, ya kuma adana shi kamar yadda kuka yi, ranar alkiyama za ku zo ku samu sakamakonsa. To jama'a, ya kamata mutum ya tunani. Wato Bahaushe ya ce sallah ma fa ana yin ta dan lada ne. Duk abin da kasancewa Allah yana sane da shi zai saka maka, to ya kamata a ce ka tashi tsaye wajen ƙara kyautata shi, kasancewa Allah da kake yi dan shi yana ganin ka. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar, su ko azzalumai Arna kenan da waɗanda suka zalunci kansu wajen aikata laifukan da suke gadarwa da mutum shiga wuta, ba su da wanda zai taimaka musu, ba su da mataimaka a ranar gobe alkiyama. Allah ce to in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Wannan ayat ta sauka ne a lokacin da wasu daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an ce Abubakar da Umar, an ce wasunsu, wani ya zo da sadakarsa ya aje ta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama domin kowa ya gani ya koyi da shi, kuma aka samu mutane suka yi koyi da shi. Wani kuma izo iba manzo Allah sallallahu alaihi a ɓoye, yace gashi nan a taimaka wa inda za su a ba wa mabukata. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, ce in tubdu sadaqati, idan kuka bayyanar da sadaka kuka yi ta a idan jama'a kowa yana gani domin jama'a su yi koyi da ku, muddin akwai ikhlasi a cikin zuciyarku, fa ni'mahi, madalla da wannan sadaka da kuka yi, Allah ya karɓa kuma zai ba ku lada. Amma da sharaɗi ya zama babu riya a ciki, babu ƙoƙarin nuna wa mutane cewa kai kai kaɗai kai. Wa in tukhfuha, amma da za ku ɓoye sadakar domin samarwa da imaninku, wato samar masa da garkuwa dan kadar ya ta shiga ciki, wato utuhal fuqara, kuma in kun tashi bayarwa ku ba mabukata, za mu zo mu ji suwaye mabukata, fa huwa khairul lakum, wannan shine ya fiye muku alkhairi fiye da ku bayyanar da ita. Idan ya zamanto khairun bi ma'ana akhyar kenan, ko kuma fa huwa khairul lakum, shi ma dai yana da alkhairi kamar yadda shi ma wancan din yana da alkhairi, ma'ana da bayyanarwar da ɓoyewar duk kowanne yana da alkhairi. Kuma wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, kuma Allah zai kankare muku zunubanku, manya-manyan zunubanku da kuka aikata sakamakon wannan sadaka da kuka yi. Ubangiji ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah masani ne game da abin da kuka kasance kuna aikatawa, kuma mai baku labarin su ne ranar gobe alkiyama. Sannan sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana rarrashin sa, yana kuma kwantar masa da hankali da kuma nuna masa cewa al'amari gaba ɗaya a hannun Allah yake. Sai ya ce laisa alaika hudahum, su wa'yancan mutanen da kake ta ƙoƙarin su shiryu har kake ganin cewa wato mutanen da suka zo za su musulunta, kake ganin ayyukan da suka aikata kamar bai cancanci su musulunta ba, ai ba a hannunka shiryar su take ba. Walakin Allah ya hadi man yasha, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, da abin da kuka ciyar na alheri. A ɗaya daga cikin manyan tabi'ai yake cewa yawanci in kaji an ce khairun a cikin Alƙur'ani galibi akan ana nufin dukiya ne, musamman idan bayanin zai iya tabbatar da haka. To wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na dukiya, fali anfusikum, ba wai Allah ne zai amfana da shi ba, domin lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, in ma kun yanka abin yanka kun bayar, ai jinin ba zai je zuwa ga Allah ba, haka zalika naman ma ba zai zuwa ga Allah ba, walakin yanaluhu taqwa minkum, abin da yake isa ga Ubangiji shine wannan takawar da kuka yi da kiyaye dokokinsa da yin abu kamar yadda yake so. Naku shine Allah subhanahu wataala yake so, kuma shi yake burge Ubangiji, kuma da shi zai saka muku, ba wai da girman abin da kuka yi ba kawai. To Ubangiji ce fali anfusikum, kanku kuka yi wa, domin ranar alkiyama ku za ku zo ku girbi abin da kuka shuka. Ubangiji subhanahu wataala ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kuma ba dan komai kuke ciyarwa ba sai dan neman yardar Ubangiji subhanahu wataala. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun, kuma duk dukiyar da kuka ciyar ladan za a cika muku shi ranar alkiyama, ba za a tauye muku kuma ba za a zalunce ku ba. To wa za ku ba dukiyar? Da ana ba wa musulmai a ba wa Yahudawa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga baya sai musulmai suka shiga musulunci da yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga a'a, to yanzu musulmai ma suna fama da talauci, don haka ya kamata a katse sadaka da zakka a daina ba wa kowa sai musulmai. Manzo Allah sama ya yi ƙoƙarin yin haka, sai Allah ya saukar da wannan aya nuna masa cewa duk wani wanda yake mabukaci za a iya bashi sadaka, ko da ba musulmi ba ne, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka tafi. Yace ita sadaka ana ba da ita ne lil fuqara'i, ga talakawa, amma talakawan musulmai sun fi kowa cancanta fiye da wasunsu. Allazina uhsiru fi sabilillahi, wa'anda aka wato uhsiru fi sabilillahi, ko dai aka iyakance su suke zaune sun saki kasuwanci da komai, sun sadaukar da rayuwarsu domin ɗaukaka kalmar Allah.
Kaga wannan ya kamata to in an kawo zakka ko sadaka a yanka masa domin a bashi abin da zai iya ciyar da iyalansa, shi ma ya rayu. Ko mutum ne ya sadaukar da rayuwarsa wajen ilmantar da yaranka da matanka da 'yan uwanka. Ko kuma mutane ne sun sadaukar da rayuwarsu wajen nema wa mutane mafita ta fuskar ibada da ba da fatawa da sauransu, ko alƙalanci ko wani abu. Kaga an iyakance su, an aje su, an yi dakon su domin ɗaukaka kalmar Allah. Ko kuma uhsiru, an je an kewaye su, an hana su kataɓus, arna sun hana su sakat fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar Allah, ba don kuma ba sai su saboda Allah subhanahu wata'ala aka yi musu haka. La yastati'una darban fil ardi, ba sa iya fita ma su je su yi kasuwanci a ban ƙasa, ko don saboda ba su da hali, suna da rauni, ko kuma don saboda wato hada-hada ta ayyukan da suke wa jama'a ba za ta su bari su fita su je su nemo abinci ba. Suna yi muku aiki ne ta fuskar ilmantar da ku da ilmantar da 'ya'yayanku da yi muku ayyuka. To kaga la yastati'una darban fil ardi, ba za su iya fita su ban ƙasa su je su nemo abin da za su ci ba. Yahsabuhumul jahilu aghniya, amma wanda bai san halin da suke ciki ba yana zaton cewa suna da hali. Me yasa? Minat ta'affuf, saboda suna da kamewa, ba sa zuwa su je su roƙa su ce a ba su. Ta'rifuhum bisimahum, wato da ka gansu saboda nutsuwar da Allah ya ba su da kwarjinin da suke da shi, za ka gane su da kamannin da suke da su. Allah ya ce la yas'aluna nasa ilhafa, dan abu kaɗan ma da za su yi, gishiri ma ba su tambaye ka ba, in babu sai su haƙura. Duk abin da suke nema na rayuwa a wajen Allah suke rayuwa nema. To irin waɗannan mutanen ciyar da su ba ƙaramin albarka ba ne. La yas'aluna nasa ilhafa, sai Allah ya ce wa ma tunfiqu, duk wani abu da kuka ciyar min khairin, na dukiya ko na wani abu na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah fa yana sani. A ƙara maimaita muku domin a ƙara tuna muku kakku shagala. Sai Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari, lalle waɗanda suke ciyar da dukiyarsu bil laili wan nahari, dare da rana, sirran wa alaniyatan, a ɓoye da kuma a fili, falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ladan su yana wajen Ubangiji kuma ba su da tsoro ranar alkiyama, ba za su yi bakin ciki ba, kuma ba su da tsoron abin da suka tafi suka bari, Allah zai kula musu da su. Wannan kenan. To wannan ayar ita ma cike take da darasussuka masu ɗimbin yawa wanda lokaci ba zai bari mu kawo ba, sai dai mu tattare su a can ƙarshe insha Allah, saboda wato alaƙar da ayoyin suke da su. Sai aya ta gaba, Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin dai suratul baqara din, ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ya ku mummunai wa'inda kuka ba da gaskiya, ku ciyar daga daɗaɗa kyawawan abin da kasabtum kuka nema da guminku na kuɗi, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, sannan abinci ma da muka fito muku da shi daga ban ƙasa shi ma ku ciyar daga shi, da dukiyar da kuka samu ta zinariya da azurfa da ma'adanai, su ma ku ciyar daga ciki, sawa'un ciyarwa ta wajibi ko kuma ciyarwa ta mustahabbi. Ubangiji ya ce wala tayammamul khabitha minhu, amma kuma kada in zaka ciyar ka ba da sadaka ka ce bar ka ɗauki wanda yake mummuna, mara kyau, mara daɗi, wanda kai ma ka gaji da shi, ya zame maka jirgo, ka ce to bar ka ba da shi, an ya so an yi sadak kenan, wato kai ma ka sai ka rabu da shi kuma kana tunanin ka samu lada. Tunfiquna, ku ce shi za ku ciyar, walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi, da a ce kai za a bawa abun a matsayin biyan bashi ko wani abu ba za ka karɓa ba, sai dai in ba yadda za ka yi, an fi ƙarfin ka, an cutar da kai. To Ubangiji ya ce wallahu ghaniyun, Allah mawadaci ne ga biran abin da za ku bayar wanda yake ba shi da amfani. Ku je ku riƙe kayan ku, Allah baya so in dai ba mai amfani za ku bayar ba. Hamidun, kuma Allah godaddan sarki ne, kar ku ce to ai wa zai gode masa, dama tun kan a halicce ku godaddan sarki ne, ba wai sai kun gode masa sannan zai zama Allah ba. Me yasa kuke haka? Yawanci shaidan ne yake ziga ku. Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shaidan ne yake zuwa ya riƙa rada muku, yana alƙawarta muku cewa in kuka ciyar fa za ku talauce. To mutum nawa ne suke ciyarwa ba su talauce ba? Wa ya'murukum bil fahsha'i wa ya'murukum bil fahsha, kuma yana umarta ku da aikata manya manyan laifuffuka. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Ubangiji shi kuma kullun yana sabawa abin da shaidan ya umarce ku da shi, yana cewa ku ciyar ni kuma zan gafarta muku, zan ƙara ɗaukaka ku, zan muku kaza, zan muku kaza. Kuma alƙawarin Ubangiji shine daidai, wallahu wasi'un alim, domin Allah mayalwaci ne, In dai kuka bi abin da kuke yake so, zai wadata kuma alimin masani ne da halin da kuke ciki, ya san abin da kuka yi dan Allah kuma zai saka muku. Allah ya ce yu'til hikmata man yasha. Allah yana ba da hikima ga wanda iga dama. Allah ka ba mu hikima. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda Allah ya bashi hikima, shine yin abu a lokacin da ya dace da sanya shi kuma a wurin da ya dace, ba da sadaka ga wanda ya dace yadda kuma ya kamata, da ilimi da sanin cewa Allah zai saka wa mutum, to lallai Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Babu masu wa'azantuwa kuma su gane wannan abin sai masu hankali. To Allah ka sa mu cikin masu hankali. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah kuma ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Allah ka sa abin da ka hore mana ya zama muna iya bayar da shi saboda Allah, muna tausayawa waɗanda suke ba su da ƙarfi, musamman a cikin wannan wata mai albarka, wata na Alƙur'ani da Allah Subhanahu wata'ala ya kururuta da cewa watan da aka saukar da Alƙur'ani ne. Da wannan kalmomi nake mana fatan alkhairi da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Dukkan abin da muka faɗa na daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya sauƙaƙa mana wannan yanayi da muke ciki, yanayin da aka sa musulunci a gaba ta ɓangarori daban-daban. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Duk mai ƙoƙarin neman taimakon musulunci da kuma agaza wa musulmai a ko'ina yake a duniya, Allah Ubangiji ka sauƙaƙa masa kuma ka agaza masa. Allah ka faranta mana rayukanmu. Allah ka raba mu da talaucin da zai sa mu buƙatu zuwa ga wa'yansu. Allah ka wadata mu kuma ka ba mu ikon ciyarwa daga abin da ka wadata mu da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.